إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazud Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Zulhijja, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 6, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan musulunci. Wannan ne zai zama majalisi na 69 cikin jerin karatattukanmu na wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka bis sama, da abin da ya shafi sauraro, sauraro irin wanda ya halatta da wanda yake haramun da wanda yake zama bid'a da sauransu. Gaban karatunmu na ƙarshe da muka tsaya a darasin da ya gabata, inda malam ya koro wata shubaha da shi Abul Qasim al-Kushairi ya kawo a cikin littafinsa Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda yake cewa an samu labarai da suka zo masu yawa daga magabata da suke magana akan halaccin sauraron kiɗa da waƙa. Ya ce an ruwaito daga Ibn Jurayj yana rangwantawa game da sauraron kiɗa da waƙa. Ya ce an ruwaito daga wannan malamin. Na'am. To sai malam ya ɗauki wannan maganar tashi yake mai da martani a kanta, cewa wannan maganar da aka nakalto daga Ibn Jurayj, ya ce Ibn Jurayj baya daga cikin mutanen da aka san su da sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ibn Jurayj yana daga cikin malaman Makka. Malaman Makka ba a san su da wannan bid'a ko wannan aiki na sauraron kiɗa da waƙa. Su abin da suka fi shahara da shi abu ne sananne, shine ɓangaren almut'a wa sarf. Mutanen Madina su aka san su da wannan, su aka nakalto wannan daga gare su. Kinan jingina wa Ibn Jurayj wannan maganan kuskure ne. To ƙarshe har yake cewa kaga irin wannan asar da ire-irensa sai dai zama hujja akan wanda ya kawo shi yake ƙoƙarin kafa hujja da shi, ba dai ya zama hujja gare shi ba. Sannan ya koro maganar abinda magabata suka tafi a kansa, cewa abinda magabata suka tafi a kai, cewa shi as-sama akwai sauraro wanda aka mai da shi addini, akan shi ake magana. Akwai kuma sauraro wanda ba a mai da shi addini ba, ba a mai da shi addini ba. To wannan sauraro da ba a mai da shi addini ba, to shine ake samun daga cikinsa wanda wasu malamai suke halattawa, wasu kuma suke karhantawa, wasu suke haramtawa, in banda wasu lokuta da aka yi ittifaki ga kuma wata jama'a ko wata al'umma ko kuma wani jinsi keɓantacce wanda shine jinsin mata su yi kiɗa a wa'innan lokuta, lokutan bukukuwa da lokutan sallah, ko kuma lokacin da wani baƙo ya dawo daga bulaguro. Wannan an samu dalilai an rangwanta wa mata. Amma in banda wa'innan lokuta, in dai ga abin da ya shafi maza ne, to nan Mafi saukin abin da zaka faɗa shine wanda suka ce batil ne. In aka ce batil kuma a wajensu shine abin da in kayi babu wani lada, babu zunubi, ba za ka samu lada ba akai tunda ba ibada ba ne, kuma ba za a ce kana zunubi akai ba, to sai a shashi cikin dangin albatil. To sai kawo hadisai waɗanda ya yi hujja da su akan wannan. To kaga ashe mafi sassaucin abin da magabata suka faɗa game da sauraron kiɗa da waƙa wanda ba a addinantar da shi ba, ba a bayar da shi addini ba, an yi shi ne kawai ta fuskar jin daɗi, ta fuskar Allahu, shine wargi da shagala da jin daɗi. Mafi sauƙin abin da suka faɗa shine ya zamo mubah. Wannan shine mafi sauƙi, mafi sassauci na abin da malamai suka faɗa kenan, ya zama mubah, shi ma idan ba a sa wani zage-zage ko zambo ko kaza ko kaza a cikinsa ba. Amma yawancin malamai sun tafi akan cewa makruhi ne, kuma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa haramun ne, wanda magana mafi ƙarfi in ka bibi dalilai zaka samu suna nuni zuwa ga haramcinsa, sauraron kiɗa da waƙa. Kenan in ma an nakalto wannan daga mutanen Madina misali, shi Ibnu Jurayj yana cikin mutanen Makka, ba inda za a jingina masa wannan. To amma a kaddara an nakalto daga mutanen Madina kuma ya tabbata. To mutanen Madina cikin malaman da aka nakalto suna sauraron kiɗa da waƙa, iya matsayin da suka bashi mafi sassauci shine su ce masa batil, kamar da wa'annan hadisai suka nuna, kullu lahwin yalhu bihi ar-rajulu fa huwa batilun illa ramyuhu bi qawsihi wa ta'dibi wa abinna wa ta'dibahu farasahu wa mula'abatahu imra'atahu fa innahunna min al-haqq. Da irin wa'annan, ire-iren wa'annan hadisan suka nuna duk wani lahau, duk wani abun shagala da jin daɗi da shagaltar da zuciya da sauransu batil ne. To sai ke cewa wal batilu min al a'mal huwa ma laysa fihi manfa'a. Batil daga cikin ayyuka shine abin da bai da amfani. Fa hadha yurakhasu fihi lin nufus allati la tasbiru ala ma yanfa. To wannan ana yin rangwame game da irin wannan ga zukatan da ba sa iya yin haƙuri akan abin da yake amfanarwa kaɗai. Su zukatansu ba sa iya haƙuri akan abin da yake da amfani kaɗai, sai sun haɗa hadda wanda ba ya da amfanin. Wa hadha al-haqqu fil qadri alladhi yahtaju ilayhi. To wa hadha al-haqqu, to wannan gaskiyar ana rangwanta shi ne fil qadri alladhi yahtaju ilayhi, a gwargwadon da ake buƙatuwa zuwa gare shi. Ma'ana hatta mata da aka rangwanta musu, to an rangwanta musu ne su yi wannan abin nan din, su yi wannan kiɗa da waƙar da gwargwadon abin da ake buƙata. Fil awqatin lati taqtadi dhalik, a lokutan da suke hukunta wannan, al'ayad wal aras, kamar lokutan ididdika da lokutan bukukuwa, wa qudumul ghaib, da lokacin zuwan wanda yayi bulaguro baya nan ya dawo, to sai su dan masa, su dan yi yan kiɗa kaɗan su da waƙe-waƙen murna da zuwa, ko waƙe-waƙen su na sallah, ko waƙe-waƙen su na lokacin bukin aure. To kaga shi ma an rangunta ne da gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Ranan farin ciki ne a dan bar su su ma su dan warwasa, saboda zukatansu ba sa iya haƙura akan abin da yake mai amfani zalla, sai aka rangwanta musu. Ya ce wa hadhihi nufusun nisa wasu biyan, to wannan su ne zukatan mata da yara ƙanana, zukatan mata da yara. Fahunnan lawati kunna wato yughannina fi dhalika ala ahdin nabi sallallahu alaihi wa khulafaihi. Wa'annan su ne waɗanda suke yin waƙa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin halifofinsa. Su ne waɗanda suke yin waƙa a wannan zamanin. Wa yadribna biduffi, har ma su ɗauki ganga su ɗan kaɗa ko dundufa, su ɗan kaɗa dundufa a wa'innan lokuta da muka ambata, lokutan buki ko lokutan sallah ko lokutan zuwan wani bako. Wannan shine abin da aka sani, mata zalla kuma a wa'innan lokutan kaɗai. Wa amma rijalu, amma su mazaje, falam yakun zalika fihim, wannan ba a same shi a cikin su ba, ba a samu maza suna kiɗa a zamanin manzon Allah ba. Bal kana salafu yusammuna ar-rajula al-mughanni mukhannasa ko mukhannisa.
Li tashbihihi bin nisa. Yace balma magabata suna kiran mai waƙa da ɗan daudu saboda kamantacceniyarsa da mata, saboda abin da aka sani na waƙa da kiɗa al'adar mata ne. To idan kana yin abu da yake al'ada ne na mata, sai a riƙa kiran ka ɗan daudu saboda kana yin kama da mata. Kamar yanzu ka ga namiji yana kama da mata, yana sutura irin ta mata, ko yana tafiya irin ta mata, ko yana karairaya irin na mata, ko yana maganganu irin na mata, sai a riƙa ce masa mai ɗan daudu. To su ma in sun ga mutum yana kiɗa da waƙa a wancan lokaci, ɗan daudu suke kiransa, saboda abin da aka sani na kiɗa da waƙa ɗabi'a ce ta mata. To in namiji yana yi, kamar yana koyi da mata ne. Walihada a ruwiya, shi yasa aka ruwaito iqra'ul qur'ana bi luhunil arab. Ya kawo shi da siga ta tamridi saboda hadisi yana da rauni, hadisi yana da rauni sosai. Yace walihada ruwiya, shi yasa aka ruwaito iqra'ul qur'ana bi luhunil arab, ku karanta alqur'ani da amo irin na larabawa. Wa iyyakum wa luhunil ajami, cika shaidonku da amo irin na ajamawa. Wal makhanitha, da kuma amo irin na 'yan daudu. Wan nisa, da kuma amo irin na mata. Ma'ana kar ku karanta Qur'ani da murya irin ta ajamawa, ko murya irin ta 'yan daudu, ko murya irin ta mata. Sai dai hadisin da'ifun ne jiddan. Ka duba Da'iful Jami' da lamba ta 1067 bi nahwihi, ya kawo wani kwatankwacinsa daga Huzaifa radiyallahu anhu. Ya ce wa azahu lit-Tabarani, ya kuma jingina shi zuwa ga at-Tabarani wal Baihaqi. Haka ka duba al-Mishkat da lamba ta 2207. Hadisin yana da rauni. ولهذا لما سئل القاسم بن محمد عن الغناء، malici shi yasa a lokacin da aka tambayi Alqasim ibn Muhammad dangance da waƙa, wanda mun yi maganar sa a baya a darasin da ya gabata, faqala lis-sa'ili, sai ya ce wa mai tambayar: yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, abin nan, yabna akhi, ya kai dan dan uwana, ara'aita idha mayyaza Allahu yawm al-qiyamati bayna al-haqqi wal batil, fa fi ayyihima yuj'alu al-ghina? Yace ba ni labari, idan Allah ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya a ranar gobe kiyama, to a wani ɓangare kaga ya dace a sa kiɗa da waƙa? Za a sa kiɗa da waƙa ɓangaren alhaq ko za a sa shi ɓangaren albatil? Faƙala, ya ce sai shi mai tambayar ya ba da amsa, ya ce fil batil, za a sa shi ne a ɓangaren abin da yake batil ne. Ƙala, sai shi Alƙasim sai ya bashi maida masa, ya ce fama za ba da alhaƙi illa dalal, to me za ka samu kuma bayan gaskiya in ban da ɓata? Ana da zaran an bar gaskiya sai kuma ɓata. Wani ya nuna cewa ashe waƙa tana daga dangin albatil. Haka abin yake a wajen magabata, tana cikin dangin, ba a tasa cikin alhaq. Abubuwa kuma guda biyu ne, daga alhaq sai batil. To in baka sa ta ɓangaren alhaq ba, to zaka sa ta ɓangaren albatil. Sai dai batil kin iri biyu ne. Akwai batil kin da baya da amfani kwata-kwata, duk da baya da zunubi, shi ake kira mubah. Akwai batil kin kuma da barinsa ya fi lada, shine abin da ake cewa makruhi. Akwai kuma batil ɗin da barinsa yana da lada, aikata shi yana da zunubi, shine abin da ake cewa haram. To sai malamai suka kasance hawa uku: akwai masu ganin mubah ne, akwai kuma masu ganin makruhi ne, akwai masu ganin cewa haramun ne. To haka magabata suka tafi. Magana mafi ƙarfi kuma haramun ne. Shi yasa Alqasim ibn Muhammad ya gaya masa wannan. Fa kana al-ilmu bi annahu min al-batili mustaqirran fi nufusihim kullihim. To sai kasance ilimi, masaniya game da cewa kiɗa da waƙa batil ne, mustaqirran fi nufusihim kullihim, wani abu ne da yake girke, yake tabbace a cikin zukatan magabata gaba ɗayansu. Abin da yake cikin zuciyansu a tabbace shine kiɗa da waƙa batil ne. Wannan ɓangaren ake sa shi ɓangaren albatil. Wa in fa'alahu ba'dhum ma'a dhalik, ko da ko wasu su sun aikata shi tare da kasancewarsa batil din, an samu wa'insu sun aikata, amma sun aikata shi tare da suna kallon sa a matsayin batil, ba wai sun aikata shi ba ne tare da suna kallon sa a matsayin alhaq. Muna fatan fahimta.
Ko da an samu wasu ɗaiɗaiku daga cikin magabata sun aikata, to sun aikata ne tare da kallonsa a matsayin batil. Yace iz mujarradu kaunil fi'li batilan, domin tsagwaron kasancewar aiki batil ne, inna ma yaqtadi adam manfa'atihi, abin da yake hukuntawa rashin amfaninsa. Aka ce mujarradin kasancewar wannan aikin batil ne, to abin da wannan yake hukuntawa aikin baya da amfani, ma'ana abin da baya da amfani ana ce masa batil. Inna ma yaqtadi adam manfa'atihi, abin da wannan yake hukuntawa rashin amfanin wannan abun. La yaqtadi abin nan tahrimahu, baya hukunta haramcinsa, sai an samu dalilin da ya nuna kasancewarsa haramun. Baya nuna haramcinsa, tsagwaron kasancewarsa batil baya nuna cewa haramun ne, illa an yatadammana mafsada, sai fa idan ya ƙunshi wata mafsada tare da shi. To da zaran ya ƙunshi wata mafsada, to ya zama batil wanda ake cewa haramun. Amma idan ba wata mafsada bana, shari'a bata ce ayi ba, kuma bata hana ayi ba misali, kuma bata ce ayi ba, to sai aka samu wasu sun aikata shi a matsayin wani abu ne mubah, to in dai bai da amfani to za a kira shi batil. In kuma ya ƙunshi tare da rashin amfani kuma sai ya ƙunshi wani abu na mafsada tare da shi, to za a kira shi mai haram. In ya ƙunshi banna tare da shi, to sai a kira shi haram. To wannan wasu suka kalla, sai suke kallon sa a matsayin ai mubah ne kawai, za ka yi shi a matsayin wani abu ne batil dan shagaltar da zuciya ko dan kaza ko dan kaza, amma ba sa tunanin za su samu lada a kai. Wasu kuma suka bar shi a matsayin makaruhi, wasu kuma suka kai shi matsayin haram. To wannan shine abin da wa'innan magabatan da ake jingina musu cikin mutanen Madina cewa suna sauraron kiɗa da waƙa, wannan shine matsayarsu. Ko sun saurara, amma suna sauraron shi ne a matsayin batil, ba a matsayin abin da yake alhaqqu ba. To in mun gamsu da wannan, kaga shikenan, ashe ba wani iskali, ba za a ɗauko wannan ai hujja da shi akan halaccin abu ba. Abinda su kansa wanda suka aiwatar da shi ko suka aikata shi ko suka saurare shi, sun saurare shi ne a matsayin batil a wajensu. Kuma ya za ka ɗauko shi a yanzu ka yi hujja da shi wajen nuna cewa to ya halatta kenan a saurara, tunda su ma sun saurara? Wannan bai zama hujja. Sannan ya ce qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce wa amma Shafi'i rahimahullah, amma Imamu Shafi'i Allah ya ji kansa da rahama, fa innahu la yuharrimuhu, ya ce bai haramta kiɗa da waƙa ba. Wa yaj'aluhu fil awami makruha, shi yana sanya shi ne a wajen awam, a wajen awamun nas makruhi ne, awam, a wajen awam makruhi ne. Yace hatta law ihtarafa al-ghina, ya ce ko da mutum ya mayar da kiɗa da waƙa sana'arsa da yake neman abinci da shi, aw ittasafa ala dawami bi sama'ihi, ko kuma ya sifatu, wato sifatuwa ta dawwama wajen sauraron kiɗa da waƙa, ya zama shi mutum ne al'adansa ne koyaushe sauraron kiɗa da waƙa, kuma yana sauraron shi ala washi talahi bihi, kawai dan ya shagaltar da zuciyarsa, ya ji daɗi, ya ji nishaɗi. To turaddu bihi shahada, za a mayar da shaidarsa ne da wannan, a daina karɓan shaidarsa. Wa yaj'aluhu mimman yusqitu al-muru'a, kuma yana sanya shi daga abin da yake sarayar da muru'ar mutum. A yanka da inda kake, da inda ake kiɗa da waƙa kana gurin, ko laccizo kaga da inda ake kiɗan da waƙa yana gurin, zaka ba da muru'a, ba sa shi cikin dattizawa masu muru'a. Amma wala yulhiquhu bil muharramat, Kushairi ya ce amma bai riskar da shi da abubuwa na haramu ba. Kalli wani abu nan kuma, kalli wata magana. Wato nan yana cewa Imamu Shafi'i wai bai haramta sauraron kiɗa da waƙa ba, kawai ya mayar da shi makruhi ne a wajen awam. Kuma ko da mutum ya mayar da kiɗa da waƙa sana'arsa, kamar waɗannan mawaƙa yanzu da suka mayar da shi sana'a, kaji mutum ya ce shi sana'a yake yi, kiɗa da waƙa sana'a yake yi, ya mayar da su ne sana'a. Ko kuma shi ba sana'arsa ba ne amma aikinsa ne saurare, duk inda aka ce sabon mawaƙi ya zo zai je wurin ya a yi kiɗa tare da shi. Aka ce ana sai da tike, wani ban mawaƙi ya zo MGC ko wani mawaƙi ya zo a guri kaza tare da shi, kuma yana da kasa-kasai da abubuwa na sauraron kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Ya ce to Imamu Shafi'i kuma yana sauraron su ba ta fuskar mayar da su wani abu na addini ba, a yana sauraron su ala wacce a talahi bihi, kawai dan jin nishaɗi.
Dan nishaɗantar da zuciya da jin nishaɗi. To sai dai a ƙi karɓan shaidansa saboda rashin muru'a, ya zama in ya bayar da shaida ba za a karɓa ba. Shine hukuncin da Shafi'i ya yi masa, ba a karɓan shaidansa. Sannan kuma ya sanya shi cikin wanda muru'ansa take faɗuwa, ba da muru'a a cikin mutane, dattizo kawai duk inda makaɗa suke yana bin su, yana tare da su, ba da muru'a. Ya ce amma wala yulhiquhu bil muharramat, amma Shafi'i bai riskar da sauraron kiɗa da waƙa da dangin abubuwa na haramun ba. Wannan Kushairi ne yake son ya kare, Kushairi ne yake so, saboda mutane an shahara, abu ne shahararre daga bakin Imamu Shafi'i yana zargin kiɗa da waƙa. To shine yake so ya nuna maka mawqifin Imamu Shafi'i akan kiɗa da waƙa, matsayin da ya bata shine wannan, amma bai kai ta matsayin haramun ba. Qala Kushairi, ya ce wa laysa kalamuna fi hadha an-naw min as-sama. Yace to wannan nau'i na sauraro wanda Imamu Shafi'i ya mayar da sauraronsa ya zama makruhi, ya ce to magana mu ba akan wannan sama din muke yi ba, in ji Kushairi. Walaysa kalamuna fi hadha an-naw' min as-sama, mu magana da muke yi ba akan wannan nau'i, dan shi Imamu Shafi'i yana magana ne akan kiɗa nan ɗan nanaye, an gane kiɗan nanaye wanda za a zo kawai a yi nanaye, kiɗan 'yan mata, kiɗan samari, kiɗan soyayya da sauransu. Yake cewa akan irin wannan kiɗan ne Imamu Shafi'i yake magana. Yace mu kuma maganan mu, in ji Kushairi, ba akan wannan kiɗan muke magana ba. Fa inna hadhihi at-ta'ifa jallat martabatuhum an yasma'u bi lahwin. Yace wannan ta'ifa da muke magana akan su, yana nufin shehunai na sufaye wanda ya kawo sunayensu a cikin Risalatul Qushairiyya, yake kuma ƙoƙarin kawo mana aqidunsu. Yace to wannan tawaga ta shehunai, jallat martabatuhum an yasma'u bi lahwin, matsayinsu ya girmama daga su tsaya suna sauraron kiɗa da waƙa irin na 'yan nanaye. Ko matsayinsu ya wuce nan, su zauna suna sauraron kiɗa da waƙa irin na 'yan nanaye, kiɗa da waƙa irin wannan da ake yi na soyayya da sauransu. Aw yaqidu lis-sama'i ko lis-sama'i bi sahwi, aw yaq'udu lis-sama'i bi sahwin, ko kuma su zauna kawai dan su riƙa sauraro, wato sauraron abu na shagaltarwa irin wannan. Aw yaqudu lis-sama'i bi sahwin, ko kuma yaq'udu, aw yaq'udu lis-sama'i bi sahwin, ko kuma a ce sun zauna suna sauraron kiɗa da waƙa cikin mantuwa ko cikin shagala. Sun zauna kawai suna sauraro, ce sun manta, su zauna suna saurare, martaba su ta wuce nan. Ko kuma shagala, sahau iri biyu ne, akwai sahau na mantuwa, akwai sahau na shagala. Yace martaba su ta wuce su zauna suna sauraron kiɗa da waƙa tare da bisahwin. Aw yakunu bi qulubihim mutafakkirina fi madmuni lagwin, matsayinsu ya wuce su kasance suna tunani a cikin zukatansu game da abin da lagawu ya kunsa. Wani mawaƙi ya zo ya yi waƙarsa ta nanaye, ko ya yi waƙarsa ta soyayya, ko ya yi waƙarsa ta siyasa, ko ya yi waƙarsa ta farauta, ko ya yi waƙarsa ta dambe, ko ya yi waƙarsa ta mamine ne, su zauna suna tunani akan abin da waƙar ta ƙunsa. Kai, mawaƙin nan ya iya waƙa, kalli yadda ya saita baitin nan ya yi kaza, kalli yadda ya yabi wane ya yabi, kalli yadda ya kaza. Matsayinsu ya wuce wasu tsaya suna tintintini a cikin irin wannan lagau ɗin. Aw yastami'u ala sifatin ghairi kuf'in, ko kuma su zauna suna sauraron wata sifa wadda bata dace da matsayinsu ba, matsayinsu ya wuce nan. Da haka shi Imamu Shafi'i a inda aka samu yana magana game da haramcin kiɗa da waƙa da sauransu, yana magana ne akan waƙa irin ta 'yan nanaye, waƙa irin ta shagaltar da zuciya, waƙar soyayya, waƙan farauta, waƙan siyasa, waƙan yabo da zambo da kaza. Akan wannan Imamu Shafi'i yake magana, in ji Kushairi. Ya ce to shehunan da mu muke magana a kansu suna sauraron kiɗa da waƙa, matsayinsu ya wuce su tsaya suna sauraron waƙe-waƙen 'yan nanaye. Mun fahimta kenan shi yana magana akan waƙa ta mai waƙa irin kamar ta yabo, ko waƙa haka irin waƙe-waƙe irin na yabo, ko yaban manzon Allah, ko yaban Allah, ko wasu abubuwa na ina na abin nan, wasu abubuwa na alkhairi. Yace irin su suke saurare. To bayan Ibn Taymiyya ya kawo maganin Kushairi, to zai mai da martani. Yace qultu, sai nace, inji Ibn Taymiyya, lam yaktalif Qawlu Shafi'i fi karahatihi wan nahyi anhu lil awami wal khawas. Yace na farko, maganar Shafi'i bata bambanta ba a wajen karhanta kiɗa da waƙa ko hani game da shi. Maganarsa bata bambanta ba game da awam ko khawas. Saɓani da shi Kushairi, ya ce yana karhantawa ne ga awam. Ibn Taymiyyah ce ba haka ba ne. Ba in ka tattaro maganganun Shafi'i da ya akan kiɗa da waƙa, ba inda ya bambanta tsakanin awam da khawas. Duk maganarsa ɗaya ne, hukuncin da ya duka ɗaya ne akan awam da kuma khawas. Na ɗaya kenan. Yace lakin hal hiya karahatu tahrimin? Sai dai abun tambaya, shin karhanta wanda yayi karhanci ne na haramci, au tanzihin, ko karhanci ne na karhanci, karahatu tanzih, au tafdilin baina ba'din wa ba'd, ko karhanci ne na fifitawa tsakanin sashi da sashi, karhanci tsakanin fifita sashin kaza da sashi, a ce kaza khilaful aula ne kenan, an yi khilaful aula, an yi sabanin abin da yafi zama aula. Shin irin wannan karhancin ne ko wani iri ne? Yace hadha mimma yatanaza'u fihi ashabuhu. To wannan yana daga cikin abin da almajiransa suka yi ta jayayya akai, almajiran Imamu Shafi'i. Wasu su ce karahatu tahrim ne yake nufi, wasu ce yana nufin karahatu tanzih, wasu kuma yana nufin karahatu tafdil. Haka suka karkasu almajiransa. Amma dai wajen karkasawa ya ce hukunci kaza ya shafi awam banda khawas, mala ya ce babu wannan. Wa hadha qawluhu fi sama'il amma, wannan ita ce maganarsa fi sama'il amma game da sauraro na awam. Wannan ita ce maganarsa game da sauraro gaba ɗayansa na kowa da kowa, sauraro na kowa wanda ya shafi kowa da kowa, bai bambance tsakanin wasu da wasu ba. An gane? To wannan shine maganan Imamu Shafi'i game da sauraro irin na amma, wato sauraro irin na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe irin na nanaye. Mun fahimta? Ina cewa nanaye kawai don ku gane me nake nufi. Kasan suna cewa wannan kaɗe-kaɗen 'yan majalisi, akwai na 'yan majalisi ko wanda aka addinantar yanzu, ake haɗawa da kiɗa da waƙa, a ce yaban bege ne ko yabo ne ko kaza ko kasidu ne ko kaza ko kaza. To wannan kaga kiɗa ne da aka addinantar da shi. Amma shi kiɗa na 'yan nanaye shine kiɗan da mawaƙa suke yi da 'yan fina-finan nan da 'yan orchestra ake cewa da wane ne wane ne, suna nan muna da su a Nijar, Najeriya da ƙasashen Larabawa, Sudan, ga sunan mawaƙa barkatai wanda suke mayar da shi ma sana'a wasu. Wani kuma bai da abin saurare sai kiɗa da waƙa. Wani ma yana da mawaƙansa keɓantattu wanda su kaɗai yake saurare, yana da mawaƙansa. To irin wannan sauraron, wannan shine matsayin Imamu Shafi'i game da shi. Ya ambaci karhanci, almajiransu suka saba game da wani karhanci ne, na haramci ko na tanzihi ko khilaful aula ne. Wa amma as-sama'ud dini, amma sauraro na addini, sauraro da sunan addini, ka saurari kiɗa da waƙa da sunan addini, allazi ja'alahu Abul Qasim lil khassa, wanda shi Abul Qasim al-Qushairi ya mayar da shi cewa aikin khawas ne, su khawas suna yin sauraro ne na addini. Fa huwa inda Shafi'i min fi'l zanadiqa. To wannan sauraron a wajen Imamu Shafi'i aiki ne na zindiƙai. Zindiki shine munafikin da munafircinsa ya fito fili, shine zindiki wanda a fili yake bayyana munafircinsa baya ɓoyewa, kuma yana kiran kansa musulmi, amma a fili, kamar irin wannan na Najeriya, dan kalakatan nan, wannan zindiki ne shi. Wannan ya shiga cikin, zaka sa cikin azzanadiqa, zindiki ne wannan, zindiki ne. Da yana tare da musulmi, na ji wani bidiyon shi yana cewa lokacin da yake sallah, lokacin da yake izala ko lokacin da yake menene, ya ce da ya koma aƙidar Ƙur'ani zalla, wai in ya zo yana sallah sai ya mance, sai ya yi nisa cikin tahiya sai ya tuna, sannan sai ya bari, saboda ya saba, saboda ya saba tahiya. Idan ya zo yana tahiya, yana sai ya fara tahiya, je ya kai as-salihin, sai ya tuna, a ashe babu tahiya a Qur'ani, sai ya bari. Ko da ya saba ya daina yin tahiya har ya sha wahala. Yake ba da labari. Zindiki ne da ya je ya ɗauko aƙidan al'ibadiyya, Nan yankin mutanen Umman suna nan al'ibadiyya, khawarij ne, wani nau'i ne na khawarij. Suna tawilin sufofi, suma suna inkarin wasu sufofi, suna inkarin kasancewar Allah a sama, suna cewa Alkur'ani halitta ne, suna halatta yakar shugabanni idan sun yi zalunci da sauran abubuwa irin wannan. Aƙida ce ta khawarij, sai da su ne mafi sassauci a cikin khawarij, su ne mafi sassauci. Ita ce ya je ya kwaso, kuma suna da awar Qur'ani zalla, suna cewa suna yadda da hadisi, amma sai hadisin da bai saba mu Qur'ani ba, haka suke faɗa da baki. Amma kaga shi nan gaba ɗaya ma yake inkarin hadisin. Amma su ibadiyya suna yadda da hadisin da bai ci karo da Qur'ani, kuma sun yadda da hadisin ne saboda ya dace da Qur'ani kawai, shi yasa suka yadda da shi. Inda ya saba ma Qur'ani ko ya zamo Alqur'ani bai yi magana akan wannan ba, ba su yadda da wannan hadisin. To kaga irin wannan, in ka saurari maganganunsa da yadda yake rusa musulunci, yake rusa hadisai da suka zo a Bukhari da Muslim, sai an yi daidai da wata ibada to sai ya zauna, sai ya saki bidiyoyi ya yi yaɗa feffesa cikin kafafen sadarwa, saboda ya san jahilai na bibiya suna saurare. An zo daren Lailatul Qadr yayi magana akan babu, aka zo sittu Shawwal yayi bidiyoyi ya saki akan babu azumin sittu Shawwal. Yanzu kuma yana nan yana ta ciccikan maganan Arfa da ake da sauransu, maganan azumin Arfa. To wannan kaga irin su ne ake cewa zindiƙai. To shine Imamu Shafi'i, in baka gane zindiki ne nake nuna maka wani dan ka gane waye zindiki. Kawai nake baka misali da wani da ni na tabbatar da cewa zindiki ne, har a gaban Allah na tabbatar da cewa wannan zindiki ne. To dan haka sauraron kiɗa da waƙa a wajen Imamu Shafi'i, wanda shi Kushairi yake mayar da shi shine aikin khawas, to a wajen Imamu Shafi'i wannan aikin zindiƙai ne. Kama kala, kamar da ya ce khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathahu zanadiqa yusammunahu at-taghbir. Ci na bar wani abu a Baghdad wanda zindiƙai suka kirkire shi, suna kiran shi at-taghbir, yasudduna bihi an-nasa anil Qur'an, wanda suke kange mutane da shi daga barin Alqur'ani, da shi suke amfani suna toshe mutane daga Alqur'ani. Tunda ka kirkira musu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na rangaji da daɗi, ga music an sa, ga kaza an sa, dole zuciyarsu za ta tafi can ta bar Qur'ani. Duk wanda yake kiɗa da waƙa, to lisanul hal ɗinsa yana nuna ku baro Qur'ani ku zo ku saurare ni, ku baro Qur'ani ku zo ni ku saurare ni, abin da yake nunawa kenan. To kaga wannan kuma zindiƙanci ne. To musamman wanda zai yi shi da sunan addini, wanda ma zai yi dan sunan nanaye kaza kaza kaza, iyakacin ƙarshen matakin da zaka bashi kace yayi haramu. Wanda yake yi na nanaye, ƙarshen matakin da zaka bashi kace ya aikata haram. Amma wanda yake yi da sunan addini, shi wannan zindiƙanci ne mai yi da sunan addini. Duk da malam zai zo ya dan kawo gyara a nan gaba akan wannan. Yace fa indahu, a wajen shi Imamu Shafi'i din, anna hadha sama, shi wannan sauraron kiɗa da waƙa, a'zamu min an yuqala fihi makruhun aw haram. A wajen Imamu Shafi'i, shi wannan sauraron kiɗa da waƙa da aka addinantar da shi ya fi ƙarfin a ce masa makruhi ko a ce masa haramun. Bal huwa indahu mudaddun lil iman. A wajen Imamu Shafi'i, wannan sauraron na majalisi da suke yi, wannan yana kishiyantar imani ne, yana cin karo da imani ne. Wa shar'u dinin lam ya'zan bihi Allah, shar'anta wani addini ne da Allah bai yi izini da shi ba. Walam yunzil bihi sultanun, shar'anta wani addini ne da Allah bai saukar da wani hujja akan sa ba. Haka Imamu Shafi'i yake kallon wannan. Ashe munin sama ya fi munin sauraron 'yan nanaye, saboda su 'yan nanaye matsayin da aka almajiransa suka ba da na ƙarshe shine mai haramci, wasu suka bar shi a karhanci, wasu suka bar shi kuma a khilaful aula. Amma shi wannan sauraro wanda aka addinantar da shi, a wajen Imamu Shafi'i zindiƙai suka kirkire shi. To ya rage kai mai yi ka tabbatar da cewa biɗa ce da aka kirkira maka wadda ba ta da asali a addini. Wannan shine matsayin Imamu Shafi'i game da as-sama addini, sauraro wanda aka addinantar da shi, wanda muna da su hannun Arlit yan majalisi. Yanzu duk wani dan biɗa in yayi buki, kamar yadda Ahlus sunna sai mutum ya gayyato a zo a yi wa'azi misali. To su yanzu Da zaran wani buki ya samu mutum, kowane irin buki ne, bukin aure ne, bukin suna ne, bukin sauka ne, bukin mine ne, za a kira wannan 'yan majalisin ne a zuwa su ƙatar radiyo, su zo da tsanwayen hiranansu sun rato a wuya da carbunansu, a zo a sa kiɗan ana disco. Wani zai riƙe mikro kamar shi yake waƙar, ba shi yake yi ba. Wasu jahilan ma sun ɗauka shi yake yi. Da yawa daga cikin mata da suke nan zaune suna kari, suna liƙe yan jika 10 10, jika 5 5 a nan garin, tsammani suke waƙan nan fa wannan da yake riƙe da mikron nan shi yake yin ta, saboda wauta. Ba san cewa kawai bakinsa ne yake daidaitawa da mai waƙar. Yaron yana riƙe da katon mikro da almajirai a baya, ko kuma abin nan da muridai a bayansa, yana yi yana daidaita bakinsa da bakin mawakin, sai suna ganin shi ne yake waƙar, ba san cewa ba shi ba ne ba. Duk kuma suna ta kari suna liƙa kuɗi. To wannan sama'uddini ɗin bid'a ne. Wannan shine matsayinsa a wajen Imam Shafi'i. Wa in kana min al-mashayikh as-salihin man ta'awwala fi dhalik, ya ce duk da daga cikin shehunai wanda suke nagari, nagartattun shehunai, akwai wanda ya tawili game da wannan, ya yi tawili, ya samu wani tawili wajen nuna sauraron ba laifi ba ne, an gane, ko ya yi wani tawilinsa wajen nuna cewa wannan sauraron ba bid'a ba ne, amma ya yi amfani da wasu hanyoyi na tawili wajen nuna cewa wannan sauraron ba bid'a ba ne. Wa bi ta'wilihi wa ijtihadihi yaghfiru Allahu lahu khat'uhu. Yace to ta dalilin wannan tawili nashi da wannan ijtihadi nashi, Allah zai gafarta masa kuskurensa. Tunda ijtihadi a matsayinsa na malami mujtahidi, sai yayi ijtihadi, a ijtihadinsa sai ya nuna masa cewa wannan sama din da ake yi da sunan addini ba laifi ba ne. Wannan shine mablaghuhu min al-ilmi, iya makoransa ta ilimi. To tunda tawili yayi da kuma ijtihadi, to da wannan tawilin da wannan ijtihadin Allah zai gafarta masa kuskurensa. Wa yusibuhu ala ma ma'a at-ta'wili min amalin salih, ya kuma bashi lada akan abin da yake tare da tawilin na aikin kirki. Dama in kai tawili ɗayan biyu ne, ko ya zama ka dace ko ya zama ka yi mai ka kuskure. In ka dace to kana da lada, in ka kuskure kuma in ka dace kana da lada biyu, in ka kuskure kuma kana da lada ɗaya. Mun fahimta? Kuma kuskuren ka an yafe maka shi, ladan ijtihadinka. In mutum ya dace yana da lada biyu, ga ladan dacewa kuma ga ladan ijtihadi. Yace to kaga in ma kuskuren ne zai samu ladan ijtihadi, in ma wato abin da mutum yayi na tawili kuma ya dace da daidai, ijtihadin sa ya dace da daidai, kaga zai samu lada biyu. Falidhalika la yamna'u an yuqala ma fil fi'li min al fasadi, ko fadhalika la yamna'u an yuqala ma fil fi'li min al fasad. Amma duk da wannan ijtihadi na wasu daga cikin shehunai, wannan baya hana a ambaci abin da yake cikin wannan aikin na ɓanna. Dan wani malami ya yi ijtihadi game da wani aiki, ya ce shi a fahimtarsa abin ba laifi ba ne, to wannan kuma baya hana a faɗi abin da yake cikin aikin na ɓanna. An gane, shi ma ijtihadi yayi. Idh at-ta'wilu min babil mu'aridi fi haqqi ba'd an-nas. Ya ce saboda shi tawili yana daga cikin babun abin da yake min babin mu'aridi fi haqqi ba'din nas, yana daga cikin babun abin da yake ba wa mutum kariya, yana daga cikin babun abin da yake bayar da kariya a haƙƙin wasu daga cikin mutane. Al-mu'arid shine abin da yake zama ad-did. Ci idh ta'wil, saboda shi tawili min babil mu'arid yana daga cikin babun abin da yake wato yake bayar da kariya fi haqqi ba'din nas, a haƙƙin wasu mutane. Haka dai zan fassara don ku gane me yake nufi. Tudfa'u bihi anhu al-uquba, ta dalilin wannan tawilin za a tunkuɗe masa uquba. Idan mutum yayi tawili, in akan tawili yake kuma sai ya zamo yana kan kuskure saboda wannan tawilin, ba za a yi masa uquba ba. Me yasa? Tawilin zai zamo diddul uquba din, shine mu'arid din da ya ambata a baya. Tawilin nashi zai zama kishiyar uqubar da za a yi masa, ma'ana shi zai kare shi daga uqubar da za a yi masa. Saboda me? Akan tawili yake.
Za a yi ƙoƙari ne a gamsar da shi cewa wannan tawili naka fasid ne, ga dalili kaza, ga kaza, ga a rushe tawilinsa, a dawo da shi kan daidai. Idan ya karɓa to, in ya ji karɓa to, lokacin da za a masa hukunci. Kenan shi mai tawili ana masa uzuri da me? Da wannan tawili nashi. Kama tudfa'u bit tauba wal hasanat al mahiya, kamar yadda ake tunkuɗe uquba da tuba da kuma ayyukan alkhairi da suke goge laifin mutum. Kamar yadda ake tunkuɗe uquba da tuba, in mutum ya yi laifi ya tuba, to ana tunkuɗe masa uquba ta dalilin wannan tuban. Wal hasanatil mahiya, haka ana tunkuɗe wa mutum uquba ta dalilin ayyukan alkhairi da yake yi wanda suke goge munanan ayyuka. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Wa hadha liman istafragha wus'ahu fi talab alhaqqi. To wannan yana kasancewa ne ga wanda ya malala ƙoƙarin sa a wajen neman gaskiya, wanda ya malala iya bakin ƙoƙarin sa dan neman gaskiya, sai yayi wani tawili ko ya dace da kuskure, to a irin wannan ba a kama shi da laifi. Wannan kuskuren, wannan ijtihadin da wannan tawilin shi zai zame masa garkuwa game da uquba, kamar da tuba take zane wa mutum garkuwa. Kenan nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar uzuri yake nema ma wasu daga cikin shehunai wanda suka fada cikin wannan bid'a ta sauraron kiɗa da waƙa. Tana iya yiwuwa sun malala iya ƙoƙarinsu na ijtihadi ne da tawilinsu da ijtihadi, fahimtar su sai ta nuna musu cewa wannan sama ɗin addini ne, ba laifi. In ko haka ne, to wannan ijtihadin da suka yi da wannan tawilin shi zai hana a musu uquba. An fahimta? Shi zai hana a musu uqubar wannan abin da suka aikata, to da sun yi ne bisa tawili, sun yi ne bisa ijtihadi, amma wannan ba zai hana a faɗi laifin ko fasadin da yake cikin aikin ba, ba zai hana a faɗi ɓannar da take cikin aikin ba. To wannan shine adalci na malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine adalci. Yace fa qawlu Shafi'i radiyallahu anhu, to fadar Imam Shafi'i yarda Allah ya tabbata gare shi, fi haula, game da wa'innan, fadarsa game da wa'innan masu sauraro irin da sunan addini, ka qawlihi fi ahli kalam, kamar fadarsa ne dangance da ahlul kalam. Maganarsa game da wa'innan sufaye wanda suka mai da sauraron kiɗa da waƙa addini, magana da yayi kamar magana da yayi ne akan ahlul kalam. Ahlul kalam kuma su ne jahamiyya da falasifa da wanda suka bi su akan wannan. Sai yake cewa hukumi fi ahlul kalam, hukunci na a tattare da ahlul kalam, an yudrabu bil jaridi wan ni'al, a daddake su da tsumagiyar dabino, a yi musu duka da takalmi, wa yutafu bihim fil ashair wal qaba'il, a zazzagaya da su a cikin manya-manyan kabilu da ƙananan kabilu cikin ƙauyuka. Wa yuqalu, kuma a ce hadha jaza'u man taraka alkitaba was sunna, wannan shine sakamakon duk wanda ya bar alqur'ani da sunna, wa aqbala alal kalami, ya fuskanci ko ya ruku ya rungumi ilmul kalam, wannan shine sakamakon sa. Wannan magana duk da mai takhriji a nan ko mai tahqiqi bai takhrijin wannan magana ta Imam Shafi'i ba, amma tana nan, Abu Ismail ya ruwaice ta, Abu Ismail Al-Harawi, a cikin littafinsa Dhammul Kalam, Dhammul Kalami wa Ahlihi, a juz'i na 4, shafi na 294, wanda shine lambar asar na 1142. Zahabi ma ya kawo shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 10, shafi na 29. Yana cewa shi ra'ayinsa ko hukuncinsa akan ahlul kalam, a yi musu duka da tsumagiyar dabino da takalmi don a nuna wulakantarwa gare su, sannan a zagaya da su cikin ƙauyuka da ƙabilu, manyan ƙabilu da ƙananan ƙabilu, ana nuna su, ana cewa wannan shine sakamakon duk wanda ya bar alkur'ani da sunna ya rungumi ilmul kalam. Wa qawlihi, da kuma faɗarsa, la an yubtala al-abdu bi kulli dhanbin ma khala shirka billah khairul lahu min an yubtala bil kalam. Yace la an yubtala al-abdu, a jarabci bawa, bi kulli dhanbin, da kowane irin zunubi, ma khala shirka, in ban da shirka. Kowane zunubi yana yi, shirka ce da kafirci kawai baya yi. Ma khala shirka billah, in ban da shirka da Allah ne kadai baya yi.
Amma su zina, su shan giya, su kaza, duk yana yi, khairul lahu, shi ya fi masa alkhairi, in ji Shafi'i, min an yubtala bil kalam, fiye da a jarabce shi da fadawa cikin ilmul kalam. A jarabe shi da kowane irin zunubi, in dai bai kai shirka da kafirci ba, to ya fi masa alkhairi fiye da ya fada cikin ilmul kalam. Wannan magana Ibn Batta ya kawo ta a cikin Al-Ibana, juz'i na 2, shafi na 262, da lambar asar na 1881. Imam Lalaka'i shi ma ya kawo ta a cikin Usulu Itiqadi Ahli Sunna wal Jama'a, juz'in farko, shafi na 141, da lamba ta 300 zuwa 301. Bayan shi Ibn Abdul Barr ma ya kawo ta a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, a juz'i na abin nan, a shafi na 366 da lamba ta 986, ya kawo wannan magana ta Imamu Shafi'i. A jarabci mutum da kowane irin laifi, inda bai kai shirka da kafirci ba, ya fi masa alkhairi fiye da a jarabce shi da fadawa ilmul kalam. To kaga maganar da ya faɗa akan wa'annan sufaye Ahlus sama, kamar wanda ya faɗa ce akan ahlul kalam. ولهذا كان الكلام في السماء على وجهين. ما ya ce to shi yasa kuna yi tsallake. وما هذا فقد ابتلي ببعد ذلك على وجه التعويل الطوائف من أهل العلم والدين والتصوف والعبادة. Yace ma hadha, tare da wannan magana da Imam Shafi'i yayi, faqad ibtuliya bi ba'di dhalika, to an jarabci wasu da wani sashi na ilmul kalam ala wajhi ta'wil, kuma sun jarabtu da shi ne ta fuskar tawili. Wa aka jarabta da wannan? Tawa'ifu, wasu tawagogi, min ahlil ilmi, cikin manyan malamai, waddin, ma'abuta addini, wat tasawuf, da sufanci, wal ibada, da masu yawan ibada. An jarabce su da wannan ilmul kalam din. Da yawa daga cikin malamai, manyan malamai wanda aka san tarihinsu, irin su Ibn Hajar, irin su Imam Nawawi, Ibn al-Jauzi, Surazi, wannan duka manya-manyan malamai da muke jin tarihinsu, muna kuma karanto littattafansu ma a wasu lokuta, ko a wajen tafsiri ko a wajen kaza. Shi Imamun Nawawi cikin makaranta ma muna karanta littafinsa Riyadu Salihin. Malamai kuma suna karanta Bulugul Maram a majalisai daban-daban na Ibn Hajar. Waɗanda za ka samu sun fada cikin wannan ilmul kalam kin ta hanyar tawili. An gane, ta hanyar tawili. To ana musu uzuri da wannan tawilin kamar da ya faɗa a baya, ba za a kafirta su ba, saboda zalika mablughuhum min al-ilm, iya makwarin ijtihadin su kenan. Suka fahimci bai kamata a ce Allah yana da hannu ba, bai kamata a ce Allah yana da fuska ba, iya makwarin ilimin su ne. Suka faɗi, suka mutu, suka koma zuwa ga Allah da wannan aƙidar. To Allah zai gafarta musu kuskuren su. Ijtihadi suka yi suka dace da kuskure. An gane, in kai ijtihadi ka dace da kuskure, lada ɗaya, in ka dace da daidai, lada biyu. Su sai Ibnu Taymiyya da suke kan aqidan salaf, iya makwaran fahimtar su kenan, kaga lada biyu. Su kuma wa'annan da suka kama ilmul kalam ta ɓangaren tawilin sifofi da sauransu, su iya ijtihadin su ne. Amma wanda ya bi san rai, ba wai ya kai makwaran ilimin sa ba ne, kawai ya bi abin da ransa yake so, ya bi shanin talla ne kawai. Yawwa, ya yi na balbela, a bi ƙarfi a huta. Ko in iska yana kaɗawa yana yi gabas, to in tana yi yamma kaga iska yana ɗauke ta, to a kaɗa a yi yamman dai, a bi iska a huta, kar a sha kasa. Akwai irin wannan, shi kawai ɗan abi ƙarfi a huta ne, kar a sha wahala. Ba wai wani ijtihadi yayi ba, kawai dai ya ga malam wani na burge shi, malam wani na burge shi, to aqidan suka za, to bari mu bi su. To irin wannan bai da uzuri a lahira. An gane wannan, bai da uzuri matakar ya kai matsayin malamin da zai bincike. Sai fa idan muqallidi ne, to shi ma taqlidancin ana yin mutum uzuri da shi idan baka da ilimi. Da ba ta fahimta. Shi ma kuma ga muqallidin da yake cikin neman ilimi bai daina ba. Idan ka zama muqallidi amma kuma a kwance a jibge baka neman ilimi, kuma shi ma taqlidancin abin zargi ne. Ana baka damar yin taqlidanci ne da wani malami da ka yadda da shi, kuma ka ci gaba da neman ilimi kafin ka kai matakin da zaka daina taqlidanci. Mala ya ce An jarabci wasu daga cikin malaman ilimi da wannan ilmul kalam, duk da wannan magana ta Imamu Shafi'i da maganganu da manyan malamai suka faɗa akan ilmul kalam da haɗarinsa, wanda tare da haka sai da aka samu wasu sun faɗa ciki ta hanyar tawili. ولهذا كان الكلام في السماء على وجهين. Shi yasa ya zamo magana akan wannan mas'ala ta as-sama ana yin ta ne ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, sama'ul la'ibi wat tarab, sauraro irin na wargi da nishadi, irin wanda makaɗa 'yan nanaye suke yi, 'yan fina-finai da sauransu. Fa hadha yuqalu fihi, to shi wannan sauraron abin da ake faɗa game da shi, makruhun aw muharramun aw batil, ko a ce masa makruhi, ko a ce masa haramun, ko a ce masa mubah. Batil yana nufin mubah, abin da bai da amfani. Aw murakhasun fi ba'd anwa'ihi, ko kuma abu ne da aka yi rangwame a wani sashi na nau'ukansa, shine lokacin sallah da kuma lokacin bukukuwa da kuma lokacin zuwan bako wanda ya dawo daga bulaguro. Gawa aka yi rangwamen? Ga zallar mata. Wannan shine kadai abin da za a faɗa game da asama. Kenan nan ya daddale maka bayani. Sama iri biyu ne: kiɗa irin na 'yan nanaye, irin wanda ake suke yi. Wannan kuma ana faɗin fa a yi waƙar ba tare da an yi wani abu da ya cakudu da ita na haram ba. An yi waƙar kawai zalla ta nishaɗi da morewa, harkar soyayya, harkar shi fa ake magana. Amma in ka zagi wani a cikin waƙar, ta zama haramun. Dan zagi mine ne? Haramun ne. Yadda yake haramun a wajen waƙa, to haramun ne a cikin waƙa. In ka ma wani ƙarya ko ƙazafi a ciki, haramun ne. In ka yi batsa a ciki, haramun ne. In ka yi kaza ka duk wani abu da ya shiga ciki na haram, haram ne. Duk wani abu da ya shiga ciki na makruhi, makruhi ne. Na ana nufin ka yi waƙar kawai ba tare da ka shigar da abubuwa na haramun ko zage-zage ko zambo ko ƙazafi ko ƙarya ko ƙage a ciki ba, ko guluwi ko wasu abubuwa. To tsuran irin wannan waƙar, ko dai ta zama makruhi, ko ta zama haram, ko ta zama batil mubah, ko kuma ta zama tana daga cikin wadda aka yi rangwame a wasu lokuta ga mata. Mun ji na farko. Wathani, nau'in as-sama na biyu. Yanzu ne littafin ya zo wurin da yake daɗi. Yanzu ne ya zo wurin daɗi, yaji da yake kamar ana ƙara mun, ana samun allura nan gurin. Wathani, na biyu, as-sama'ul muhdathi li ahli ad-dini wal qurbi, sauraro al-muhdas irin na biɗa wanda aka ƙirƙira, li ahli ad-dini wal qurbi, wanda yana nan ga ma'abuta addini, ma'abuta neman kusanci zuwa ga Allah, suka mai da wannan sama wata hanya ta neman kusanci zuwa ga Allah. To akwai wannan nau'i na as-sama, shine sauraron kiɗa na 'yan majalisi da sauransu. Fa hadha yuqalu fihi, to wannan za a faɗa game da shi, innahu bid'atun wa dalal, wannan biɗa ce kuma bata ne, biɗa ne, bata ne. Wa innahu mukhalifun li kitabillahi wa sunnati rasulih, kuma abu ne da ya saba wa littafin Allah, ya saba wa sunnar annabinsa, wa ijma'in salifina jami'ihim, ya saba wa ijma'in magabata gaba ɗayansu. Wa innama hadasa fil ummati lamma uhdisa al kalam. Shi wannan nau'i na waƙe irin na biɗa, kiɗa da waƙa irin na biɗa, as-sama al-bid'i, wannan sauraro irin na biɗa, an ƙirƙire shi ne fil umma, a cikin al'ummar musulmi, lamma uhdisa al-kalam, a yayin da aka ƙirƙiri ilmul kalam, ma'ana lokacin da ilmul kalam ya shigo cikin musulunci. Dan ba kirkiran shi aka yi ba, daman can akwai shi. To amma wasu ne suka shigo da shi cikin musulunci, aka tarjama shi da larabci, shine mafarin shigowarsa cikin al'umma. Da ba a san shi ba. To lokacin da ilmul kalam ɗin nan ya shigo, to a lokacin ne aka kirkiri shi ma wannan as-sama din al-muhdas. Fa kasura hadha fil ulama wa hadha fil ubbad. Wannan sai yayi yawa a cikin malamai, ilmul kalam kenan. Shi kuma as-sama al-muhdas sai yayi yawa a cikin masu yawan ibada, al-ubbad, masu yawan ibada. Idan sun yi ibada sun gaji, sai a dawo kuma a yi sama, a yi sauraro, a saurari kiɗa da kasidu da wa dan ba zuciya nishaɗi. Shi kuma wancan sai ya yawa a cikin malamai, ilmul kalam. Lihada kana Yazid bin Harun al-Wasiti, shi yasa ya kasance Yazid bin Harun al-Wasiti, Abu Khalid kenan, yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, manyan malaman hadisi.
As-siqat, wanda suke amintattu. Ya rasu a shekara ta 206 a garin Wasit, shi yasa ake ce masa Al-Wasiti. Ana aka haife shi, anan ya mutu. Yana daga cikin malaman da suka shahara da yawan ɗalibai wanda ake taruwa a majalisinsa. Shine anan malai yake cewa wa huwa min atba'i tabi'in, yana daga cikin tabi'ut tabi'in, wa awakhiril quruni thalasa, yana daga cikin na ƙarshe ƙarshen karnonin nan guda uku. Ya rasu a shekara ta 206. Yace tajtami'u fi majlisihi al-umamul azima, al'ummomi masu yawa suke taruwa a majalisinsa. Ana kaddara wanda suke halartar majalisinsa idan yana karantar da hadisi sama da mutum 70,000, sama da mutum 70,000 suke taruwa a majalisin. Kamar ga munan mu ai kana iya lissafe munan, in na yi hasashe za mu kai mu 20 da wani abu a nan cikin masallacin. To shi a majalisinsa sama da mutum 70,000 suke taruwa, sai ma an sa masu ɗaga sauti kamar yadda ake ladanci wannan, tunda can da babu lasifika, in ya faɗi sai wani can ya faɗa, wani can ya faɗa, ana rubutawa. Sama da mutum 70,000. Wa kana ajallu mashayikh al-islami idzaka, kuma ya kasance yana daga cikin mafi girman shehunai na musulunci a wancan lokaci. To wannan babban malamin fakana yanha anil jahamiyya, ya kasance yana hana ɗalibai zuwa wajen jahamiyya. Jahamiyya menene? Ahlul kalam ne. To yana hana zuwa gurinsu da sauraron su saboda suna ɗauke da wannan guba ta ilmul kalam. Wa anil mughayyira, kuma yana hana zuwa gurin al mughayyira. Su wane ne al mughayyira? Ahlus sama al muhdas, wannan masu sauraro yan majalisi, yana hana zuwa gurinsu. Ha'ulai ahlul kalami al-mukhalifi lil kitabi was sunna, wa inna ahlul kalam ne, kalam din da ya saba wa alqur'ani da sunna. Wa haula'i Ahlus sama al-muhdas al-mukhalif lil kitabi was sunna, wa innan su kuma Ahlus sama ne al-muhdas na bid'a da aka kirkira wanda ya saba ma alqur'ani da sunna, duk yake hana zuwa gurin su. Babban malami ne, yana hana zuwa gurin jahamawa masu ɗauke da ilmul kalam, yana hana zuwa kuma gurin zuwa wa'annan sufaye ubbad waɗanda su kuma suka kirkiri kiɗa da waƙa a matsayin ibada. Walihaza lam yastati ahadun mimman yastahibbu sama al-muhdas wa yastahsinuhu an yahtajja lidhalika bi asarin amman mada wala bi aslin fil kitabi was sunnah. Mala yace walihaza, shi yasa, lam yastati ahadun, ba wani koda mutum ɗaya kwal da ya isa har yau har gobe, ba wanda ya isa mimman yastahibbu sama, daga cikin waɗanda suke halatta sauraron kiɗa da waƙa, al-muhdas, irin wannan na bid'a da aka kirkira aka mai da shi addini, wa yastahsinuhu, yake ganin yake mai da shi abu mai kyau a saurara, abu ne mai kyau, ba laifi, ba komai, ba komai, a saurara, a saurara, abu ne mai kyau. Duk masu irin wannan ba wanda ya isa an yahtajja lidhalika, ya kafa wa wannan musahabbantar wanda yake wa sauraron kiɗa da waƙa ko kyautata wanda yake masa yana cewa abu ne mai kyau, ba wanda ya ya kafa ma wannan hujja bi asarin, da wani asar, amman mada, da ya samo shi daga magabata waɗanda suka shuɗe, ba wanda ya ya samu, wala bi asalin fil kitabi wa sunna, ko ya samo masa asali a Qur'ani da sunna. As-sama al-muhdas, wannan ba wanda ya isa ya kawo maka, ya kafa maka hujja da wani asar daga wanda suka gabata cewa a kirkiri sauraro kiɗa da waƙa da sunan addini, a zauna ana kiɗa ana rawa ko ana dukan ƙirji ko ana dukan mindiri ko wani ya zauna yana rera kasida ko a sa piano, a ce wannan abu ne mai na addini kuma mai kyau ne a musulunci, in an saurara ana samun lada, abu ne mai kyau. Bayan ya gama faɗa kuma sai ya kawo maka wani asar daga magabata wanda ya nuna cewa wannan abu ne mai kyau, babu shi, ko ya kawo maka asali game da wannan a Ƙur'ani ko sunna, babu. Ya ce ba wanda ya sai kawo, kuma har yanzu babu. Tun wannan lokacin Ibnu Taymiyya yana faɗar wannan, to har yanzu ba wanda ya sai kawo maka, sai dai hayaniya kawai da surutu da suki burutsu. To a daidai wannan gabar za mu tsaya, in mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wani qala Abul Qasim, wani kauli nashi shi ma dai da ya ƙara kirkirowa. Duk yana ta ƙoƙarin da ya ga ya halatta sauraron kiɗa da waƙa, yake ta kawo maganganu yana jingina wa magabata, malam yana bi yana rushewa. To haka za mu yi ta rushewa, mu yi ta rushe bidiyoyinsu da izinin Allah. Haka za a yi ta yi Har sai lokacin da Allah ya kaddara wanda zai hallaka ya hallaka akan hujja, wanda kuma zai shirye shirye akan shirya akan hujja. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da shiriya, ya samu dace. Sai bayan sallah kuma insha Allah da sati 2 za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.